Ƙasashen Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Rwanda sun rattaba sabuwar yarjejeniyar zaman lafiya. Shugaba Putin na Rasha zai gana da Firaministan Indiya a ziyarar da yake yi a ƙasar. Shugaban gwamnatin Jamus na ƙoƙarin shawo kan shugabannin EU don amfani da ƙaddarorin Rasha wajen taimakawa Ukraine. Shugaban Amurka Donald Trump ya taya shugabannin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi da takwaransa na Rwanda Paul Kagame murna biyo bayan sabuwar yarjejeniyar zaman lafiya da suka amince da ita a fadar White House. Shugabannin biyu da suka jima ba sa ga maciji a tsakaninsu sun sanya hannu a kan yarjejeniyar da ke da nufin kawo ƙarshen rikici a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Duk da cewa ana ci gaba da gwabza ƙazamin fada a gabashin Congo tsakanin sojoji da mayaƙan sa kai. Matakin, a cewar Trump, zai buɗe wa Amurka da kamfanoninta damar saka hannayen jari a fannin haƙar ma'adanai a Congo. Trump ya gana da Tshisekedi da Kagame a wasu tarurruka daban-daban kafin hawa kan teburin da suka saka hannu don cimma wannan yarjejeniya mai matuƙar muhimmanci. Sai dai shugabannin ƙasashen na Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ba su kalli juna ba, kazalika ba su kuma yi musabaha ba a yayin bikin rattaba hannu wanda ya ɗauki tsawon mintuna 50 ana yi. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai tattauna da Prime Minister India Narendra Modi a birnin New Delhi a wannan rana ta Juma'a akan batun tsaro da mai gami da makamashin nukiliya. Putin na neman haɓaka kasuwanci da India, babbar mai sayen makamashi daga Rasha, yayin da ƙasashen yamma ke ƙaƙabawa dangantakarsu ta shekaru da dama takunkumai. Moscow ta kasance babbar mai samar da makamai ga India tsawon shekaru da dama, kuma ta ce tana son sayan ƙarin kayayyakin India don bunƙasa kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu zuwa dala biliyan 100 nan da shekara ta 2030. Wannan ziyarar da shugaba Putin ke yi na zama ta farko a India a cikin shekaru 4, na zuwa ne a daidai lokacin da New Delhi ke tattaunawa da Washington kan wata yarjejeniyar kasuwanci da za ta janye haraji mai tsauri da shugaba Donald Trump ya ƙaƙabawa kayayyakinta. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz zai tattauna da Prime Ministan ƙasar Belgium domin lalubo bakin zaren warware matsalar kuɗaɗen Rasha da aka ƙaƙabawa takunkumi domin taimakawa Ukraine da su. Mai magana da yawun gwamnatin Jamus ya ce Merz ya ɗage tafiyarsa zuwa ƙasar Norway don kai ziyara Belgium domin tattaunawa da Prime Minister Bart De Wever da shugabar Majalisar Turai Ursula von der Leyen. Merz ya ce ya kamata shugabannin EU su haɗa kai su cimma yarjejeniya da Belgium. Ƙungiyar EU ta ba da shawarar yin amfani da kuɗaɗen Rasha a Brussels don taimakawa Ukraine. Sai dai Firaministan Belgium De Wever ya shaidawa Majalisar Dokokin ƙasar cewar Belgium ba za ta ɗauki wani mataki da zai saka ƙasar a cikin mawuyacin hali ba. Kuɗaɗen na Rasha, wanda cibiyar hada-hadar kuɗi ta Belgium Euroclear ke sarrafawa, an kiyasta sun haura dala biliyan 215. Isra'ila ta kai wani sabon hari a kudancin Lebanon a ranar Alhamis da sunan farmaki kan maɓoyar makaman ƙungiyar Hezbollah. Wannan hari dai na zuwa ne kwana guda bayan da wakilan Isra'ila da na Lebanon suka fara wata tattaunawa ta kai tsaye a karon farko a shekaru da dama. Duk da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma a watan Nuwamban shekarar 2024 domin kawo ƙarshen rikicin da aka kwashe sama da shekara guda ana yi a tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-harenta a ƙasar Lebanon, sannan kuma ta ci gaba da jibge dakarunta a yankunan kudancin ƙasar Lebanon har biyar. Sai dai ziyarar da Papa Roma Leo na 14 ya kai ƙasar Lebanon ta kwanaki 2 ta sa Isra'ila dakatar da kai hare-harenta ta sama a baya-bayan nan. Amma Papa Roman ya buƙaci kawo ƙarshen tashin hankali a lokacin wannan ziyara tasa. To masu sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu ne yau za a ji takaddama kan rikicin Sudan, Yemen da Isra'ila na ƙara dagula dangantaka tsakanin Riyadh da Abu Dhabi. A rahotonmu na musamman za a ji yadda dubban matasa a Jamhuriyar Nijar suka yanke shawarar kafa kamfanoninsu bayan sun gamu da cikas wajen samun ayyukan da suka koya a makarantu. Amma za mu fara ɗauko tushen rahotanninmu daga Najeriya. Yayin da ake dab da fara amfani da sabuwar dokar haraji a ƙasar, 'yan kasuwa da sauran al'umma na kukan har yanzu ba su fahimci tanadin wannan doka ba. Tuni dai da dama 'yan kasuwa suka fara tunanin sabbin dabaru na adana kudadensu domin kaucewa fadawa tarko. Daga Kano, wakilinmu Nasir Salisu Zango na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata guda rage-rage a fara amfani da sabuwar dokar haraji ta Najeriya. Dokar da har yanzu take firgita 'yan kasuwa. Masana a fannin haraji kuma na cewar dokar ta zo wa da talaka sauƙi, domin duk mutumin da ke samun naira 800,000 zuwa ƙasa, dokar ta kakkaɓe shi daga biyan haraji. Sai dai ba duk da irin wannan tagomashi, da yawan mutane da 'yan kasuwa sun kaɗu sosai da zuwan dokar. Har ta kai da yawan 'yan kasuwa sun fara tunanin amfani da kuɗaɗensu na banki wajen sayan kuɗaɗen ƙasashen waje su taskance a gida, ko kuma sayan filaye maimakon barin kuɗaɗensu a bankin, domin gujewa tasirin wannan sabuwar doka. Mustapha Muhammad Rago jigo ne a ƙungiyar masu hada-hadar kuɗaɗen waje da ke Wafa a Kano.
Wallahi ana cikin fargaba har yanzu. Yanayi yana nema ya canja na sauƙi da aka samu na al'amuran kuɗaɗen ƙasashen waje. Saboda kowa yanzu yana so ya ga ya riƙe kuɗinsa, duba da yanayin tunkarowar Januwaran nan da aka yi.
Barista Junaidu Muhammad Zakari shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Singa, ya ce sun kaɗi matuƙa da wannan doka saboda abin da suke ji a kanta, amma ya ce suna ƙoƙarin faɗakar da 'yan kasuwa domin fahimtar ta ka'in da na'in.
Ba shakka yawancin mu mutanen mu 'yan kasuwa sun kaɗu ƙwarai da gaske kuma sun damu bisa yadda ake ta raɗe raɗin cewar wato za ta kai ta kawo mutum yana harkokinsa da kuma kuɗaɗensa da yake ajiye a banki, za a dinga cire haraji kai tsaye daga waɗannan kuɗaɗe. Mun tattauna sosai kuma mun fahimci cewa kusan fahimtar mutane ta saba da abin da yake na asali.
To kun ji dai barista ya yi batun lambar haraji ta TIN, don haka na tuntuɓi Tasi Salisu Abdu, masani a fannin haraji, da ke cewar yana da kyau a mallaki wannan lamba ta TIN, amma fa duk wanda yake da ita baya kuma biyan haraji yana iya fuskantar matsala.
In dai ka kasance kana da wannan lamba ta TIN number kuma ya kasance lokacin biyan haraji yayi baka biya ba, to fa za a iya yi maka tara. Sannan kuma TIN tana haɗa bayanan kuɗi duka, kuma yana iya zama matsala idan ba a kiyaye tsaro ba. Ma'ana dukkan wani transaction ɗinka na banki ko na hada-hadarka da kake yi, muddin kana da wannan TIN ɗin, to fa ka sani duk wani transaction ɗinka za a iya retrieving, a bi a gane yanayin transaction da kake na kuɗi.
To amma duk da fargabar da 'yan kasuwa da sauran al'umma ke nunawa akan wannan doka, masana na cewar doka ce da ta yi wa talaka sassauci. Alhaji Ado Muhammad masanin haraji ne da hada-hadar kuɗaɗe, ya ce dokar ta zo akan gaba.
Ɗaya an haɗe su harajin nan a guri ɗaya, sannan kuma an sauƙaƙa yadda za a tafiyar da ita gaba ɗaya harkar harajin, sannan kuma an sauke raɗaɗin harajin daga kan mutane masu ƙaramin ƙarfi da kuma masu matsakaicin ƙarfi.
Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To har yanzu muna a tarayya ta Najeriya, inda jihar Bauchi ta kafa tarihin kasancewa jihar ta farko a ƙasar da ta kafa cibiyar koyar da ilimin sarrafa ma'adinai, wanda a yanzu gwamnati ta kafa wani babban kwamiti da zai jagoranci tsara yadda makarantar za ta kasance, wacce aka yi mata matsuguni a ƙaramar hukumar Alƙaleri. Wakilinmu a Bauchi, Aliyu Muhammad Waziri, ya ji mana ta bakin masana akan irin tasirin da wannan makaranta za ta iya yi wajen inganta haƙarar ma'adanai a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Jihar Bauchi tana da arzikin ma'adinai nau'i daban-daban har 97, kuma masu sana'ar sun daɗe suna amfana da wannan ɗimbin arziki. Sai dai kuma galibin masu harkar ma'adanan sun shige ta ne ba tare da ainihin ilimin abin ba, sakamakon ƙarancin makarantu ko cibiyoyin horas da jama'a ilimin sani da sarrafa ma'adanan. A arewacin Najeriya, jihar Plateau ce kaɗai ke da irin wannan makaranta, wacce ita ma ta gwamnatin tarayya ce. Don haka samar da wannan cibiyar horas da matasa ilimin sani da sarrafa ma'adanai a jihar Bauchi shine Abin da Alhaji Bello Inuwa Galoji, tsohon ma'ajin ƙungiyar masu harkar ma'adanai ta ƙasa, ya ce suka daɗe suna buƙata.
Kaga yanzu ni duk ma'aikacin da yake min aiki da ya zo bai ma iya riƙe cebur ba, wani ma bai iya riƙe diga ba, duk mu muka koya musu. A cikin mutanenmu wanda suka goge suka jima, su suke gwada wa lebura ga ven ga yanda ma'adani yayi. To kaga a wannan makaranta za a maka a rubuce, za a maka a bayanai, za kuma a ɗauke ka a kai ka daji a gwada maka wa'innan abubuwa kashina.
Wannan cibiya za ta baiwa jihar Bauchi da ma Najeriya damar amfana da tarin albarkatun ƙasa da Allah ya hore wa jihar, domin kuwa ko ita ƙungiyar masu haƙar ma'adanan tana fama da 'yan fasa kwabri da suke shiga ta bayan fage cikin harkar, suke haifar da matsalolin tsaro da ke zama babbar barazana, kamar yadda Injiniya Sunusi Abubakar Tukur, tsohon shugaban ƙungiyar masu ma'adanai ta ƙasa reshen jihar Bauchi, ya ce samar da cibiyar zai magance wannan matsala ta tsaro a cikin harkar.
Wannan institute za ta taimaka ta nuna wa kowa hakkinsa, ta nuna kuma hanyoyi yadda za a bi a kaucewa dukkanin wani ƙalubale da ita wannan hidima ta ma'adani take da shi. Because hidima ne wadda gaskiya an shirya ta komai da komai. Sannan kuma akwai Mining Act ta 2007 da kuma dokar gudanarwa ta 2013. Dukkanin wani ƙalubale idan aka biyo waɗannan dokoki, to lalle za a yi su.
Domin tabbatar da nasarar kafuwar wannan cibiya ta koyar da ilimin sarrafa ma'adanai, gwamnatin ta haɗa masana daga ma'aikatar albarkatun ƙasa, makarantar koyar da ilimin sarrafa iskar gas da man fetur ta Alƙaleri, cibiyar horas da jama'a ilimin ma'adanai da albarkatun ƙasa ta Najeriya, da kuma malamai daga Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa. Kuma wasu daga cikin matasan da suke wannan sana'a ta ma'adanai sun yi na'am da wannan ci gaba, kamar yadda Mubarak Adamu yake da wannan tunani.
Ai mu haba-haba ma muke mu ga wannan makaranta ta kankama don mu shiga mu samu ilimin da ya kamata a ce mun samu.
Nan da watanni 3 ne ake sa ran ƙwararrun za su fitar da cikakken tsarin kafa cibiyar ma'adanan, kamar yadda gwamnatin jihar Bauchi ta ba su wa'adi. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To nan kuma sashen Hausa na DW ne ya kaddamar da sabon shirin talabijin na Hausa, wato Afrimax, da haɗin gwiwa tashar talabijin ta Trust TV da ke Abuja. A wani mataki na faɗaɗa shirye-shiryen tashar zuwa talabijin bisa tsarin ƙawance da tashar Trust da za ta rinka watsa waɗannan shirye-shiryen. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya halarci bikin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Gagarumin biki ne aka shirya inda aka kaddamar da sabon shirin fil na talbishin na Afrimax da harshen Hausa, wanda haɗin gwiwa ne tsakanin sashen Hausa na tashar Deutsche Welle da tashar talbishin ta Trust da ke Abuja. Shirin na musamman da ke ɗauke da bayanai akan al'adu, kimiyya da fasaha da sauran batutuwan rayuwa da akan ɗauko daga ƙasashen Afirka 22. Malam Ibrahim Shehu Adamu shine shugaban gidan talbishin na Trust.
Gaskiya mun kusan shekara 2 muna a wannan haɗaka na wannan shiri na Afrimax. A babbar rana ce gare mu, mai dama ce da zai nuna mana mu ma namu kwarewar da za mu aiki tare da DW domin jama'a su ga irin shirye-shiryen da suke wannan.
Shin me masu kallo za su sa ran gani a wannan sabon shirin ne? Malama Zainab Muhammad Abubakar ita ce mataimakiyar edita a sashen Hausa na Deutsche Welle.
Shiri ne na musamman da nake ganin mutane da dama za su ci gajiyarsa, musamman ma matasanmu masu tasowa waɗanda suke da buƙatar sanin wasu abubuwan da babu a kewayensu, inda za a gabatar da abubuwa daban-daban da ƙasashen Afirka da suka danganci al'adu, kimiyya da fasaha. Ba lalle mu da muke da shi a nan ba, za a ɗauko na wasu ƙasashen Afirka daban-daban a kawo nan. Tunda kaga duniya yanzu ta dunkule ta zama a wuri ɗaya. Abin da ke Kenya zai zama kana zaune a ɗakin ka zai zo maka, abin da ke Tanzania zai zo maka, abin da ke Namibia ko Afirka ta Kudu duk zai zo ya same ka inda kake.
Akwai fitattun masu shirya fina-finai da suka kasance kan gaba wajen aikin bunƙasa al'adu ta hanyar fina-finai da suka wota kakka daga Kano domin bayyana irin amfanin da suka hango a wannan shiri. Hamisu Lami da Iyan Tama jigo ne a wannan harkan.
Gayyato mutanen da aka yi ita DW da Trust da suka san cewar akwai wata masana'anta da za su iya zama suna tare da wannan taro. Ina ne mu kuma za mu iya cusawa mu zaƙulo masana'antarmu wani abu da su kuma za su taimaka wa wannan tsari na Afrimax, mu mu kai gaci, su ma su kai gaci.
Daraktar kula da al'adu ta tashar Deutsche Welle ta bayyana farin cikin kaiwa ga ƙaddamar da Afrimax Hausa shekaru 4 bayan fara gabatar da shirin a harshen Turanci.
Wanda ke nuna mahimmancin harshen Hausa ga tashar DW. Domin ko da a makon da ya gabata sai da tashar ta kaddamar da sabon shiri na Kallabi da take watsawa ta kafofin sada zumunta. Abin da ke nuna ƙara bunƙasa shirye-shiryen sashen Hausa na DW ta ɓangaren bidiyo domin ilmantar da miliyoyin masu saurare, musamman ma dai mata da matasa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To masu sauraro, kada ku sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne a cikin shirinmu na safe tare da ni Binta Aliyu Zurmi, kuma kafin shirin ya ci gaba ga wannan sanarwar.
DW ra'ayin malamai.
Yanayin siyasa a nahiyar Afirka na ƙara dagulewa, kama daga Najeriya inda 'yan adawa ke rige-rigen shiga jam'iyya mai mulki, zuwa Gini Bisau inda ake ganin shugaban ƙasar da ya kama hanyar faɗuwa a zaɓe ake zargin ya damƙa mulkin ƙasar ga sojoji, zuwa ƙasar Tanzania da zaɓe ya zama naɗi, da ma sauran ƙasashe. Shin me haka yake nufi ga siyasar nahiyar Afirka, musamman makomar 'yan adawa da ma makomar harkokin siyasa a nahiyar Afirka baki ɗaya? Wannan shine shirin ra'ayin malamai na wannan mako zai mayar da hankali, sai a kasance a shirye-shiryen sashen Hausa na DW a ranakun Asabar da Lahadi da Maraice.
Da fatan za a kasance da mu a ƙarshen mako domin jin ra'ayoyin malamai. Yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda cibiyar kula da binciken iri ta ƙasa da ke ƙarƙashin ofishin ministan kula da harkokin noma da kiwo ta sanar da ƙirƙiro da wani sabon iri na dankalin Turawa ɗan asalin jamhuriyar Nijar, wanda hakan zai kawo ƙarshen tarin wahalar da manoma dankalin Turawa suke fuskanta wajen samun iri da ma tsadar da yake da shi. Wakilinmu a Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani.
Shi dai noman dankalin Turawa ko kumbutar a Nijar ya ɗauki sama da shekaru 40 ana yin shi, sai dai kuma duk da waɗannan shekaru ana samun irinsa ne daga ƙasashen waje. Kuma ganin irin ukubar da aka fuskanta lokacin takunkumin da aka saka wa ƙasar Nijar, ofishin ministan noma da kiwo na ƙasar ta Nijar suka kira masana masu bincike tare da ba su umarni na su yi nazarin yadda za a samu a ƙirƙiro da iri a ƙasar ta Nijar. Dr. Ali Kura Abdullahi masanin binciken iri ne a cibiyar bincike ta INRAN.
Yanzu shekara 2 haka muka fara tattauna, muka fara dibi, muka deja mun koyi abun da aka yi waje, daga can ne aka fara. Mun yi tattauna da manomi wajajen da aka yi sa pomme de terre, mutanen Bankuku, mutanen Dogon Dutse, mutanen Agades. To daga wajen su ne muka san bisa mine ma ya kamata mu yi aiki. Yanzu kamar yadda ake yi ƙasashen waje, cikin wasu kwalabe ne ake hiddo idanun da suke bisa dankalin Turawan nan, su ne ake ɗaukowa sai a yi clean in su, a wanke su da wani sabulu eau de javel, sai a shifka su cikin laboratoire. In sun hito sai a shifka su cikin wani babban ruha da ake ce ma serre.
Wannan batu na kirkiro irin kumbutar ko dankalin Turawa na daga cikin darussa da Nijar ɗin ta koya ta sabili da takunkumin karya tattalin arziki da ECOWAS da sauran ƙasashen yamma suka kakaba mata, wanda a wannan shekara manoma da kuɗaɗen suka yi ta neman iri na dankalin Turawa ba tare da sun samu ba. Madan Ami Abbas, darakta ce a ma'aikatar gidan gona ta Yamai.
So muke duk jihohin Nijar da ake noman pomme de terre, wannan irin namun da muka kirkiro made in Nijar a kai su. Su ko 'yan gidan gona zan mu sake ba su horo, groupement paysan da suka samu wannan iri in nan, 'yan gidan gona su bi su sau da ƙawa. Daga dashen wannan iri sai taka inda ake hudda ta recolte, duk inda manoman suke da matsala su taimaka musu.
Shi dai aikin iri ana yin shi ne mataki-mataki a ƙarƙashin kulawar ma'aikatar ministan kula da harkokin noma da kiwo na ƙasa da sauran masu dafawa irin su hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da harkokin abinci ta FAO da masu yada iri da suka haɗu a wata babbar ƙungiya wadda Isufu Mai Zama yake jagoranta, wanda ya ce samun irin kwamfutar da aka yi a Nijar hakan zai kawo musu babban sauƙi.
Tunda ka gani yanzu irin pomme de terre yanda ake kawo shi shina kwasa kuɗi da yawa, sai da miliyar ake iya kawo pomme de terre isasshe, amma ka gani nan ga lissahin da an kai yanda zai kama ma bahu kamar na kilo 25 ɗin da ake sai da jika 35, kaga ayan yi shi nan bai kai rabi. Kamfanoninmu kuma za su bunƙasa tunda su ne za su noma shi su saida shi.
Cibiyar bincike ta INRAN a jamhuriyar ta Nijar na yin nazari da kuma samar da irin ra kamar su hatsi, dawa, wake, gyada, masara da ma shinkafa. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Takaddama kan rikicin Sudan da Yemen da Isra'ila da gwada ƙarfin fasaha da ƙarfin samar da man fetur na ƙara dagula dangantaka tsakanin Riyadh da Abu Dhabi, inda halin yanzu dangantakar ƙasashen biyu ke ƙara yin tsami da shiga wani sabon yanayi mai sarƙaƙƙiya a tsakanin Saudi.